Bayan rasa rayuka da ake yi sakamakon rashin tsaro a ƙasa, bayan rasa rayuka da ake yi sakamakon rashin abinci a ƙasa, bayan rasa rayuka da ake yi sakamakon rashin kuɗin da mutum zai yi magani, sai kawai malami ya fito ya ce wai kada ku fita zanga-zanga domin zanga-zanga haramun ne. Maimakon kai a matsayinka na malami wadda a jiya ka ba da wannan al'umma ɗin umarnin cewa ya kamata ta zaɓi wane, a ganka yanzu ka jagoranci zuwa wurin wanen da nusar da shi cewa ana cikin tsanani, kamar yadda a baya malamai suka yi gungu suka je suka samu shugaban ƙasa suka ce ba ma goyon bayan yin yaƙi tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar. To maimakon wannan karon su yi gungu su je su same shi su ce muna baka shawara ka dawo da tallafin da ka cire, sannan duk yadda za a yi a samar da zaman lafiya ta hanyar kawo tsaro. Maimakon su je su same shi su masa magana, sai suka tsaya akan mimbari suna cewa mutane yin zanga-zanga haramun ne, babu aya babu hadisi. Wannan ya sa hatta wasu malaman sukan fito su yi ƙarya don kawai su cimma muradinsu. Za su fito su ce maka zanga-zanga shi ya jawo ƙasa kaza ta faɗi, alhali ba zanga-zanga ba ne ya jawo. Ta yiwu ya iya zamowa mafari, amma tirjiya ne ya kawo faɗuwan wasu dauloli, ba zanga-zanga ba. Ba za su taɓa kawo ma zanga-zangan da ya yi kyau ba, alhali akwai zanga-zangogin da suka yi kyau, sai su kawo ma mara kyau. Wannan ta sa za ka ga saurayi ya fito yana cewa duk wanda ya nemi ya hana ku yin zanga-zanga, ku finciko shi akan mimbari. To wa ya sa ka ka hana su yin zanga-zangar? Baka hana kisan da ake yi ba, baka hana komi da ake yi ba, sai zanga-zanga za ka hana? Hana abin da in ya gyaru ba za a yi zanga-zanga ba. Wannan shine shawara ta biyu zuwa ga malamai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.